Barka da zuwa tashar Bin RM Tech na YouTube channel. Idan wannan ce shigo ka ta farkon wannan bidiyon ya burge ka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora sabon shirin mu zai zo gare ka. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tana kawo muku abubuwa nau'ika kala-kala na technology da dai sauransu wanda su ilmantar da ku ko su ganar da ku wasu hanyoyi da za ku bi domin ku taimaki kanku, ku kare kanku daga amfani da wayoyi ko kwamfutoci. Kamar yadda kuka sani, a har yanzu technology sun yi nisa abubuwa, amma 'yan Najeriya har yanzu an bar mu a baya. To amma kan na cika ku da surutu, ina tafa ne da wani application wanda zai ilmantar da ku ko ya faɗakar da ku yadda za ku gano wayar ku inda ta faɗa, ko kuma za ku gane wanda ya sace muku waya, location ɗin da sauran dai abubuwa. Ko za ka iya sa mata security ko kuma ta yi ƙara a lokacin. Misali, za ka ga wani ya ɗau wayarka baya so ya sani ko irin wasan nan, kuma daga ƙarshe sai ya tafi da ita. In ya gano cewa fa an kasa gane wayar tana hannunsa, zai iya tafiya da ita. To za ka iya yin amfani da email address ɗinka da yake kan wayar in kai login a cikin wannan application. Bari dai mu shiga dai sai ka ga yadda abin yake. Kamar yadda kuka sani, ga application ɗin Find Device za mu shiga. Idan kana da shi a wayarka za ka iya shiga, idan kuma baka da shi za ka iya zuwa Google Play Store kai searching Find My Device, za ka ga application ɗin na Google ne suka yi producing ɗinsa as Google product kenan. Akwai sauran application na Find My Device ko Find Device ko Find Phones, duka dai ga su nan kala kala, amma mu yau za mu yi amfani da na Google tunda kun san Google ƙarshe ne a ɓangaren technology na yanzu. Kamar yadda kuka sani, to gashi nan za mu yi amfani da email ɗin da yake kai. Ina da email biyu, amma bari na yi amfani da wannan na farkon. Za mu shiga. Idan kuma za ka yi sign as guest, duka dai, amma bari na continue tunda wannan shine akan wayarta. Za mu yi continue kamar yadda kuke gani. Gashi nan za ka sa password ɗin da yake kan wancan email ɗin naka kenan. Gashi nan mun sa, za mu yi sign in. Za ta yi searching, za ta gano wane email ne, sannan za ta shiga kenan. Za ta buɗe map na kan Google ɗin, sannan za ta nuno information da suke cikin wayarka. Gashi nan kuna gani, ta yadda ko da za ka iya searching yadda za a yi tracking ɗin wayar taka da dai sauransu. Ga notification nan na cewa is try to locate. Gashi nan kamar yadda kuke gani, information na cikin wayata gashi nan 27% nake da shi a wayar ma, gashi nan 27%. Sannan network ɗin da nake amfani wayar, za ka ga ƙasan Tecno Spark 2 za ka ga an ce "in your hand", that means wayar tana hannuna kenan. To ko da tana wani wajen ko tana kusa da abokinka, za a faɗa maka cewa fa ga location da wayar fa take. Za ku ga wannan, gashi ina zooming, duk za ta faɗa maka inda wayar take da komai da komai da location ɗin da wayar take. Ga dai gani alamun waya da ko ina, in a wanne gari take duk za ta faɗa maka. Za ta zoom in kai haka za ka ga ta koma a Nigeria ko Africa. Duka in kai zooming za ta kai har inda wayar take. Za ka iya amfani da shi ka danna domin ka je ka hau mota ka yi ta tafiya har sai ka ga inda wayar take. Za ka yi duk za ka iya yi. Kamar yadda kuke ganin nan kuma information ne na sunan wayar da IMEI ɗinta da komai, registration da komai da komai na wayar duka. In tracking ma za a yi duk za ka iya yi. Kamar kuka sani, ɓarayin waya sun yawa yanzu. To wannan application yana da kyau a ce ka mallake shi, ka fara ƙoƙarin yadda za a yi kaga ka yi fara tracking ɗin wanda suke sata waya ko kuma wanda suke ɓoye wa mutane wayoyinsu, daga ƙarshe a nemi wayoyin a rasa. Mun gode da kallon wannan shiri. Muna fatan in ka ji daɗin wannan shiri ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shirin mu za ka ji mu. Mun gode.